Har yanzu kwale-kwalen Annabi Nuhu iya nan bai tashi ba. Ku garzayo ku taho a cikin daren nan, a shirye muke mu karɓe ku daga nan har zuwa mai shari'a sai abin da ya kamata. Idan kuma har Allah ya kai mu ga gobe, Allah ya ba mu nasarar mu da yardar Allah, ba ku samu kun ciyar kanku kun hawo wannan kwale-kwalen ba, to mu dama gwamnatin mu ta taimakon al'umma ce.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
To alhamdulillah, zan amfani da wannan dama na ja kunnen matasanmu a bisa waɗannan abubuwa na takalar mu faɗa da ake ta yi, domin an ga muna da nasara, mun ga amfani na haƙuri, mun ga amfani na tawakkali, mun ga amfani na nutsuwa da kwanciyar hankali abin da ya jawo mana. So waɗanda suke kallon mu a mahaukata a yau sun fi mu hauka. In sun ce mu mu sha magani, to su fa dai allura, sun fi ƙarfin magani. Allah ya nuna mu ɗin mu ne masu tausayin al'umma. Kuma mu wannan abu da ya faru aka zamanta an naɗa wannan kantoma, za mu iya cewa alhamdulillah, domin da iya mu 'yan APC ne muka san baƙin hali irin na wayannan mutanen. So alhamdulillah, yanzu duk wanda ko yaro ɗan ƙarami na goye ya san wayannan mutanen ba su da manufa, mutane da suka zo su rusa jihar Kano. Kuma alhamdulillahi, zan yi amfani da wannan dama na jajanta wa mutane irin su UK, irin su Habu Taɓule, irin su A'in Jafaru, irin su gasu nan dai da sauransu. Wannan bawan Allah Habu Taɓule, ka yi tsiya, ka yi rayin mutunci, ka ci mutuncin mutane duka akan wannan Kwankwasiya. Gashi har an yi an gama, wannan gwamnati ta maka gwatsan kulya, ba ka da tsuntsu, ba ka da tarko. Ke kuma wannan uwar tsiwa, wannan mata, ki koma ga Allah, ki tsare mutuncinki, domin babu wani ɗan jihar Kano a yanzu da ba dariya ike miki ba. Haka aka gama yawo da ke a saman mota kamar raken kasuwa, aka gama zagaye portfolio local government da ke a haka. Kuma har aka yi aka gama, a'a ban nan gama kai sako, gashi gwamnatin ta ƙare.
Amma an ce
To fa ga kwale-kwalen Annabi Nuhu, ku gaggauta tuba ku shigo wannan harka, mu za mu taimake ku. Kuma insha Allah zan roƙa muku afuwa a gurin babana Gawunan, Allah ya kawo shi. Sannan Umar UK, ka je ka nemo halattattun kuɗaɗenka, ka zo ka ɗauɗaye ne yan fim, ka ɗauɗaye ne su wannan da su wannan, ka kashe kuɗaɗenka. Yau fa ta ƙare, one plate ce, an gama. Gobe za a tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halattaccen gwamnan jihar Kano bi iznillahi, insha Allahu, da yardar Allah. Domin a da kuna ɗaukan abin nan wasa, a da kuna mu sha magani, to a yanzu kun kanye namu maganin, kuma ku allura kuke buƙata. Duk ɗan Kwankwasiya daga ran da aka sa wannan yau sun yi firgididid. Na ga wani tsoho da yake kan ba kansa kamar ya ɗauko tinkiya. Muna sane da kai, bayan nasara in Allah da za mu zo mu maka ruƙiya irin ta siyasa. Idan ƙato bai ji kunya hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunya tutsa shi da ƙasa ba. Sannan gare ku yan yangu yangun ƙananun marasa kunya Kwankwasiya da ba ku da al'ibula, kuka zamo kun zamo ɗamsar basiratu ta malam mai ahalari, ɗaukewar basira ta kai ku kuje ku taɓa mai daraja lamba 1, shugaban sanatocin Najeriya ga baki ɗaya, wato Barau Jibrin radiyallahu anhu. Wannan bawan Allah ba fa magana ake ta a Najeriya ba ma, a duniya yana cikin zababbun sanatoci da aka yadda aka sahale. Wannan mutum Allah da Annabi ya riƙe, ya riƙe al'ummarsa hannu biyu. Ko ɗan jaki ne kai a jihar Kano, ka san mai girma Barau Jibrin ya yi abubuwa na alkhairi, ka san Barau Jibrin ya taimaki al'umma. Idan da ire-iren Barau ake samu a sanata, to wallahi tallahi zan maka rantsuwa da tuni ba mu da matsala ta wai an tura wakili ya tafi ya makale. Idan ba ku manta ba, jagoran ku fa ya je wannan majalisar, da ya je majalisa har ya je ya dawo, billahi lazi ba wani motion da ya kai sai lokacin da aka hana shi zuwa Kano ya tashi yana kai motion din an hana shi zuwa Kano.
Amma kar a ce adawa ce.
Ba adawa ba ce, muna tuna musu ne waɗanda suka zo suna korafin, suna cewa wai Barau baya aiki mai inganci. Ko ku nuna mana naku aikin da jagoran ku ya har ya sauka.
Ga Kawu Sumaila nan.
Yanzu ba jagoran ku portfolio local government ya zo ya dinga yi a ran Kano yana kashe mutane ba, aikin ya ki gaba ya ki baya. Duk ba mu complain mun ce ba ya mana aiki mai karko ba. Yanzu jagoran naku ba ne ya zo ya dinga gina mutane rumfunan da sunan ajujuwa ba, suna rusuwa da mutane. Duk ba mu fito mun yi adawa mun faɗi wannan ba. To fa ita adawa fa daga sanda ɗan Kwankwasiya rawar kansa ta kaiye wa Jibrin, Barau Jibrin adawa, to in ka ji ana tonan asiri, iya nema ya tona asirin nasu jagoran da muka tura shi shekara 4 ba abin da yake sai bacci. Dan billahi azimu yan Kano da big mistake da suka yi a rayuwarsu, suka dawo da Lado suka tura wannan mutumi har ya je ya dawo. Ni dai ban ji wani abu da ya faɗa ba. In akwai Ɗan Kwankwasiya ya zo ya gaya mana abin da jagoransu ya je a can. Da haka yi shi Barau Jibrin ba sa'an yin ku ba ne a tsari na Kwankwasiya. Kuma wayannan mutane zo ne muku jaje, har yanzu kwale-kwalen Annabi Nuhu iya nan bai tashi ba. Ku garzayo ku taho a cikin daren nan, a shirye muke mu karɓe ku daga nan har zuwa mai shari'a sai abin da ya kamata. Idan kuma har Allah ya kai mu ga gobe, Allah ya ba mu nasarar mu da yardar Allah ba ku samu kun ciyar kanku kun hawo wannan kwale-kwalen ba, to mu dama gwamnatin mu ta taimakon al'umma ce, ba za mu yi amfani da irin amfanuwar da kuka zo ku kyautata wa 'yan jam'iyyar ku, su ma kuka bi su da wai kwano ɗaya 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 na masara.
Amma kada a ce ingiza mai kan turuwa kake musu, duba da
Ba wai magana a'a, an taimake su, me aka yi musu?
Ma'ana gwamnatin bata fi kwana 100 ba yanzu.
Tun daga lokacin da aka ce wallahi bari an gaya maka ji wani abu, kai ne baka sani ba, kana ƙunshi a ɗaki, ina gaba a garin kake ba. Billahi ladi, tun da aka riga aka ce yau Abba ya ci gwamnan Kano, irin su UK, irin su A'in Jafaru, irin su wannan Habu Tabulan, daga gun da aka gama tsalle-tsalle, aka gama abubuwa, ya gama sittirwinsa na rashin daraja da mutunci, sun gama da shi. Nan ya zo ya zauna a nan bakinsa iya ta kumfa, abincin da zai ci ma iya gagararsa, dokuwa yake yi, ya ji ya zazzagi yan uwansa duk akan wannan tsagi na Kwankwasiya.
Yanzu fa tafiyar ta fara fa.
An masa ruqiya, an ma ruqiya, har taimakonsa muka yi muka kai gidan mari, amma bai dawo kan layi ba, ya ci gaba da zagin mu, ya ci gaba da abubuwa, aka ce a rabu da shi, ya ci gaba da abinsa. To yanzu Kwankwasiyar bai taimaka ta maka gwatsan kulya, na faɗa na ƙara, bata amfanar da kai ba, bata amfanar ba. Duk wani ɗan ƙaramin ƙaramin ɗan Kwankwasiya in dai har zai yi gigi da sallamar kai ya zo shi ya ce da taɓa jagororinmu, yau ina na ɓoye ya fito fili, dama yana can ta'addanci yake laɓewa yake yi, iya ta'addancinsa a ɓoye, sai suka fito da fili. Yau da suka fito da fili, wai a haka ya samu tarbiyya, ya zo yi maganganu na sakin layi wanda shi kansa gwamnan kunya yake ya fito ya ce ya san shi, dandanan aka tuttuɓe su. To akwai gagarumin su wanda ya koya musu, kowa ya sani, ya san kalaman da sakataren gwamnati ya yi a jihar Kano. Billahi na wa'anda aka cire kalamai ne masu kyau. Shi ne babban mutumin da ya nuna wa duniya cewa shi ta'addancin zai, tunda ya ce zai hura usur. In ya hura usur a yayyanka mu yan APC.
Amma fa an ce fa kuma an ga gwamnatin ku a baya, tsohon gwamnatin ku tana irin waɗannan kalamai na tunziri.
Waye irin wannan kalaman na tunziri a gwamnatin mu? Mu yaɗa arin gizon siyasa muke, su kuma yaɗa ta'addanci suke yi. Domin duk abin da ya sa yau ɗan jam'iyya ya hukunta ɗan jam'iyya, ai ya kai tar. Allah ya wadare ɗin ta kai, Allah ya wadare a ce har ɗan naka ya Allah ya wadare da kai. Don haka wannan Allah ya wadare da suke da su, mu ba wai shi muke buƙata ba, sai sun fito sun ba da haƙuri ga jama'ar Kano, sai sun fito sun ba wa hukumar farin kaya ta DSS haƙuri, sai sun fito sun nemi yafiya ta mai girma waliyin Allah a siyasa, jagoran arewacin Najeriya mai girma Kashim Shettima radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, da kuma tausayin jama'ar Najeriya da arewacin Najeriya da kuma jihar Kano mai albarka. Kuma lafiya kalau Kano za ta zauna, alfarmar annabi za mu nasara, mu ne da garin. Duk wani mutum mai nutsuwa da hankali, babban mutum iya nan muna tare da shi a jihar Kano, ba abin da zai faru.
Sun ce fa mafarki kuke yi, ba za ku farka ba.
A to ai abin da kai kamanta fa sun ce hauka ma muke yi, da ƙarshe suka fi mu hauka. Tunda mu bamu ebi kwamishinoni mun tafi da su gurin haukan namu ba, amma su har da sakataren gwamnati sun iba sun tafi gun nasu haukan. Shi yasa muka gaya musu suka zo suka shanye namu maganin, kuma suna buƙatar allura. In mu magani ya mana su sai dai allura a yanzu.
Da me za ka karkare?
Da abin da nan karkare shine yan jam'iyya ku kwantar da hankalinku, in Allah ya da zami nasara a gobe, kuma zami nasara a fil court, zami nasara da yardar Allah. Addu'a ce ta kawo mu wannan matakin, kuma ita ce ta kawo mu ga wannan nasarar. Mu muna nema a gun Allah, suna Allah ba zai iya mana ba. In mun ce insha Allahu Gawuna is coming, za su ce ba mu da hankali. Yau Allah ya nuna musu cewa shi yake yi, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ka san mu da ilimin mu, mun san kaddara, ba hawa duro muke mu ihu ba,